محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Asabar, 9 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 22 ga watan 8, miladiya ta 2026. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Hisnul Muslim da yake gudana a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela. Wanda yau insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafin na Hisnul Muslim. In ba a manta ba, mun kwan addu'o'in da ake yi a cikin ruku'i, inda a yau za mu tashi du'a'ur raf'i min ruku, addu'o'in da ake yi lokacin da mutum zai ɗago daga ruku'i. To akwai addu'o'in da ake yi daidai wannan wurin, shine du'a'ur raf'i min ruku'. Inda mallam ya fara mana da ta farko, ita ce sami Allahu liman hamida. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza qala al-imam sami'a Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana lakal hamd, fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ika غفر له ما تقدم من ذنبه. Lafazin hadithin da ya zo da wannan addu'ar da ake yi lokacin da ake ɗagowa daga ruku'i, an samu hadithi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qala al-imamu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, faƙulu, to kuma mu ku ce Allahumma rabbana lakal hamd, fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al mala'ika, domin duk wanda maganar shi ta yi daidai da maganar mala'iku, ghufir lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mishi abin da ya gabatar na zunuban shi. Wannan addu'ar ita ake yi lokacin da ake ɗagowa daga ruku'i. To idza qala al-imamu sami'a Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana lakal hamd. Imam an-Nawawi yake cewa wa annahu yustahabbu, an so, li kulli musalli, ga dukkanin mai sallah, min imamin, liman ne, wa ma'amumin, ko mamu, wa munfaridin, ko wanda zai sallah shi kadai, an ya kula, ya ce sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, wa yajma'u bainahuma, ya tara a tsakaninsu. Kenan lokacin da zai tasowa, zai taso da sami'a Allahu liman hamida, lokacin da ya miƙe tsaye daidai sai ya ce rabbana lakal hamdu ko kuma rabbana wa lakal hamdu. Wannan shi abin da Imamu Nawawi ya ce a kan shi, cewa Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kenan da mamu da liman da wanda ke sallah shi kadai, kowa zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. Akwai malaman da sun ce akan cewa annal ma'muma, shi mamu, la yajma'u bayna at-tasmi'i wa at-tahmid, bai tarawa, bai hada tsakanin sami Allahu liman hamida da kuma rabbana wa lakal hamd. Sai dai idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, shi mamu sai ya ce mi rabbana wa lakal hamd.
Qala al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake cewa fi tarjihihi li'adami qawli al-ma'mum sami'a Allahu liman hamida. Fa idza qala qa'ilun mal jawab an qawlihi sallallahu alayhi wa sallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce akan cewa shi ma mamu ba zai ce sami Allahu liman hamida ba. Ya ce amma da mai tambaya zai tambaye ka ya ce ma to ba ni amsar maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu sami'a Allahu liman hamida. Yace ga Annabi kuma ya kasance yana cewa sami'a Allahu liman hamida, ya ce rabbana wa lakal hamd, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Yace to za a yi da za a yi ma wannan tambayar. Malla ya ce fal jawabu ala hadha sahlun, amsa game da wannan ya ce abu ne mai sauƙi. Wa huwa anna qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, shine Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce amun, wannan ya haɗa kowa cewa da ya sallu kama ra'aytumuni usalli ya haɗa aikin ne na sallah gaba ɗaya. Kenan duk ayyukan da za mu yi na sallah mai kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya ce wa idza qala al-imamu sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamd, ya ce fa hadha khassun, wannan abu ne wanda yake mai keɓantacce. Annabi ya yi wancan magana sallu kama ra'aytumuni usalli, sannan kuma Annabi ya zo yayi wannan magana cewa idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, to kai ma muka ce mi rabbana walakal hamd. Daga sai malamai suka ce mustahabbi ne, kamar da Imam Nawawi ya ce an so ka hada, amma abin da an wajibin mamu lokacin da liman ya ce sami Allahu liman hamida, shi mamu ya ce mi rabbana walakal hamdi, ba sai ya ce sami Allahu liman hamida ba. A wannan hadithin, a cikin wannan addu'ar za mu canza cewa mashru'iyya, an shar'anta waɗin wannan addu'ar sami Allahu liman hamida halar raf'i min ar-ruku', lokacin da mutum zai ɗago daga mi, daga ruku'i, lokacin zai taso da mi sami Allahu liman hamida. Ba a waɗin wannan addu'ar bayan an taso. In za ka taso, za ka taso da mi sami Allahu liman hamida. Hadha dhikr, wannan zikirin na sami Allahu liman hamida yaquluhu al-musalli, mai sallah zai waɗe shi in kana imaman aw idza kana imaman, in liman ne, aw kana yusalli munfaridan, ko kuma shi kaɗai zai sallah. Amma in mamu ne ba zai waɗi sami Allahu liman hamida ba, kamar yadda Salihul Uthaymin ya ce a kan shi cewa ba zai haɗa sami Allahu liman hamida ba da rabbana wa lakal hamd. An sunnanta waɗin wannan addu'ar lokacin da mutum zai waɗinta, kuma an sunnanta mai ya ɗaga hannaye ne har zuwa mankibaihi, dabara da kafaɗun shi, kamar yadda yake aikatawa lokacin da zai yin kabbar harama. Ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah shi mishi rahama, ya ce za a karanta wannan sami'a Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode mishi. Abinda ake nuhi a nan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa ma wanda ya gode mishi. Duk wanda ya gode ma Allah, Allah ya karɓa mishi. Nan sai an ka azaji wurin karɓa wal ijaba da amsa addu'a lil ishtiraki bainal qabuli was sam', domin akwai tarayya ta hanyar karɓa da ni da ji, dan sai an ji ka sannan ake mi ake karɓa maka. Wal gharad min addu'a, amma abin da an manufa na wannan addu'ar cewa Allah madaukakin sarki ya karɓa. Yake cewa sami'a tana zakkuwa da ma'anoni, kamar yadda Allah ya ce qad sami'a Allahu Qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, da kuma qad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Nan kalmar sami'a tana ɗaukar mi? Rizquwa abu, ganin abu, shine qad sami'a Allah, haƙiƙa Allah ya ga. Haka ma laqad sami'a Allah, haƙiƙa Allah ya gani, ya ji magana waɗannan da suke cewa inna Allah faqirun. Tana ɗaukar ma'anar fahimta. Sami'a tana ɗaukar mi? Ma'anar fahimta da hankaltar abu. Allah ya ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Falaysa al-murad na a wannan ayar ba wai ana nuhin mi ba an jiya, a abin da ake nuhi nan Allah ya jiya ji na mi? Na fahimta. Da haka Allah ya ce wa qulu zurna wasma'u, ku ce a ɗan jinkirta muna, wasma'u kuma Allah ya ce ku fahimci abin da ake faɗi. Da haka Allah ya ce sami'na wa ata'na, ku ce sami'na wa ata'na. Kuma tana ɗaukar ma'ana al-ijaba wal i'ta, kamar yadda ya zo a wannan cewa sami'a Allahu liman hamida. Sannan kalmar sami'a tana iya ɗaukar al-qabul wal inqiyad, jayuwa ga abu. Allah ya ce sama'una lil kadhibi akaluna lis suhut. Da haka wannan kalmar ta sami'a tana ɗaukar ma'anoni guda huɗu kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayyana mana. Da haka lokacin da mutum zai taso daga ruku'i ana son ya taso da sami'a Allahu liman hamida. Sai ta biyu daga cikin addu'o'in da ake yi bayan an taso daga ruku'i shine rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. الرفاعة بن رافع الزرقي رضي الله عنه قال: كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رأسه من الركعة قال: سمع الله لمن حمده. قال رجل وراءه: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف قال: من المتكلم؟ قال: أنا. قال: رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. Wannan hadisin da ya zo da wannan addu'ar hadisin Rifa'a ne ibn Rafi'i, yake cewa kunna yawman nusalli wara annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi ya ɗago kanshi daga ruku'i, sai annabi ya ce sami Allahu liman hamida. Qala rajulun wara'ahu, wani mutum da bayan annabi sai ya ce rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Falamma sarafa, annabi na ƙara sallar shi ya juyo, qala, sai annabi ya ce manil mutakallim, wani na yi magana ɗazu da nace sami Allahu liman hamida, wani na ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi aw mubarakan alayhi fi riwayatin ukhra. Qala, sai ce ana ganana ya manzo Allah. Qala, sai annabi ya ce ra'aytu bid'atan wa 30 malakan, na ga mala'ika 30 da wani abu, yabtadirunaha, suna ta gaugawa, ayyuhum yaktubuha awwal, wai wane ne cikin su zai fara rubuta ta. Wannan kalmar da ka faɗi rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, annabi yake cewa ya ga mala'ika 30 da wani abu, bid'un daga 3 zuwa 9 kenan, mala'ika 33 ko da 5 ko da 7 ko da 9, kowanensu gaugawa dai shike, wane na zai fara rubuta wannan kalmar da ka faɗi saboda matsayinta da girmanta a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wannan rabbana wa lakal hamd, cewa Ubangijinmu godiya gare ka take, ta zo nau'i huɗu. Kana cewa rabbana lakal hamd, na biyu rabbana wa lakal hamd, kana iya cewa Allahumma rabbana lakal hamd. Nau'i na huɗu Allahumma rabbana wa lakal hamd. Duk wanda ka karanta a cikin wannan yayi, sai dai abin da ake so ka rinka zakuwa da su nau'i nau'i, wani lokaci kai wannan, wani lokaci kai wannan. Cewa rabbana wa lakal hamd, Ubangijinmu godiya gare ka take, ma'ana dukkanin wani yabo da jinjina da kirari sun tabbata gare ka ya Allah madaukakin sarki, shine rabbana wa lakal hamd. Idan muka dibi wannan addu'ar, a cikin ta za mu tsinci alal ma'mumi an yubadira ila qawli rabbana wa lakal hamd, cewa mamu yayi gaugawa faɗin rabbana wa lakal hamd bayan ya ji liman ya ce mi sami'a Allahu liman hamida. Don annabi ya ce idan liman ya ce sami'a Allahu liman, sai annabi ya ce faqulu, alfa'u litta'qib. Suka ce wannan fa'u tana nuna liman na cewa sami, yana cewa hamida, kana cewa rabbana ni walakal hamd. Wannan ya nuna musabaqatul mala'ika, mala'iku suna da gangantu a wajen mi rubuta aikin alkhairi. Mala'iku suna son ma'abuta alkhairi. Sannan a cikin wannan za mu tsinci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an keɓance shi da ganin mi mala'iku, duna man ma'ahu min as-sahaba, banda waɗanda an tare da shi daga cikin mi sahabbai. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ikun da kanshi. Da annabi ya ce na ga mala'ika 30 da wani abu suna gaugawa cewa wane ne daga cikinsu sai fara rubuta wannan maganar da ka faɗi na rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wannan ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana karanta wannan hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Al-hafiz yake cewa qila, wasu malamai suka ce alhikmatu fi ikhtisas al-adad al-madhkur min al-mala'ika, na annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance mana wani adadi na mala'iku, cewa ya ga mala'ika 30 da wani abu suna da gangantu wajen rubuta wannan kalmar da ya faɗi ta rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Suka ce abin da annan idan ka dibi wannan rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, suka ce za ka lisafa harufan da suka zo a cikin rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, za ga harafi 30 da wani abu ne su a cikin su. Adadin suka ce mala'ikun da annabi ya faɗi su adadin harufan da a cikin rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Idan muka duba, annabi ya ce mala'ika 30 da wani abu, cewa bid'un yana farawa daga nawa? 3 zuwa 9. Idan muka ɗauki rabbana, harafi nawa ne? Rabbana harafi nawa ne? Na'am, harafi uku. Rabba, rabbana da kaga shadda harafi biyu ne, an gane ko? Rabbana muna da harafi nawa? Guda biyar. Walaka harafi nawa? Walaka harafi nawa ne? Uku ku? To sai ka tara da biyar, takwas. Alhamdu harafi nawa ne? Alhamdu harafi biyar. Muna da nawa? 13. Hamdan harafi nawa ne? Hudu. Mutara 17 ko? Kathiran harafi nawa ne? Kathiran biyar. Nawa kenan? Allahu akbar. Ina ganin ba mu da kuɗi. Tayyiban nawa ne? Tayyiban guda biyar. Nawa kenan? 27.
Mubarakan, mubarakan biyar ne ku? Mubarakan yana ganin shidda ne ku? Muna da nawa? 33 ku? Fihi nawa kenan? Ma 36. In mun ga ce mubarakan alaihi, alaihi nawa ne shi ko? Huɗu ne, sai ya ba mu nawa kenan? 37. Ko kuma in mun ka ɗauki wancan ya ba mu talatin da nawa? Shidda. To sai malla yake cewa shi a nan sai ce in kaddiba wa adadu zalika 37 harafan, zai baka harafi 37. Kenan ya ce mubarakan alaihi, sai ya baka harafi nawa? 37. Shi adadin mala'ikun da aka ambata, ko dai 33, ko da biyar, ko da bakwai, ko da tara. Ya ce shi da sa nan annabi ya ce da ya ce rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban, sai annabi ya ce na ga mala'ika 30 da wani abu. Kenan adadin haruffan da ya faɗi, adadin mala'ikun da gaugawa wajen rubuta wannan kalma ɗin da ya faɗi. Kenan ba karamar falala ba ce. Bayan ka taso daga ruku'i ka ce sami Allahu li rabbana wa lakal hamd, ka taso da sami Allahu liman hamida in kai kadai ne ke sallah ko kuma kai an liman, kuma a ƙara da mi rabbana wa lakal hamd. Sai ta uku, mil as-samawati wal ardi, wa mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majdi, أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع قال: ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء. Wannan addu'ar an samo ta ne a hadithin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ɗago kanshi daga ruku'i yana cewa rabbana lakal hamd, sai ya karanta wannan mil as-samawati wa mil al-ardi. Annabi yana karanta wannan cewa Allahumma rabbana lakal hamdu, ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take, godiyan nan wadda ke cika sammai da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da a tsakaninsu. Ay anna Allah azza wa jalla mahmudun ala kulli makhluqin bi khalqihi. Allah Maɗaukakin sarki shine ya cancanci yabo akan dukkanin halittun shi gaba ɗaya. Sai ka ce wannan yabon da godiyar da kake ma Allah gwargwadon wanda ke cika sammai da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da a tsakaninsu. Kenan godiya tana da adadi, yabon yana da adadi, baya da adadi. Wa mil'a ma shita min shay'in ba'd, godiyan nan gwargwadon abin da ke cika ma shi'ita duk abin da ka so Allah, min shay'in na komina na ba'du bayan sammai da ƙasai. Ma'ana duk abin da kake son ka cika ya Allah, to bayan sammai da ƙasai Allah yabo da godiyar da nake maka Allah ka cika duk abin da ka so ka cika bayan sammai da ƙasai da abin da a tsakaninsu. Ahla thana wal majdi, Allah kai ka cancanci yabo da kuma mi girmamawa. Dukkanin wani girma, dukkanin wani yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Ai haka huwa alwasful jamil, siffa mai kyau da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Wal majd, dukkanin wani girma, dukkanin wata ɗaukaka ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki.
Sai ka ce ahaqqu ma qala al-abd. Wannan shine abin da ya cancanta bawa ya ni ya haɗi. Shine ahaqqu qawli al-abdi. Abin da bawa ya cancanta ya haɗi shine abin da za mu karanta nan gaba. Cewa kulluna laka abdun, dukkanin bayo ne zuwa gare ka ya Allah madaukakin sarki. Nan daga cewa kulluna laka abdun, nan kana i'tirafin bil ubudiyyati lillahi ta'ala, cewa dukkanin wata bauta, dukkanin wani mulki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki. Allah shine mamallakin kowa da komi. Da haka Allah ya ce in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda a cikin sammai da kasai zai zo ma Allah a matsayin mi bawa. Da sai ka ce wa kulluna laka abdun, kana tabbatar da wannan maganar ta Allah madaukakin sarki. Sai ka ce Allahumma ya Allah, shine ahaqqu ma qala al-abd. Allahumma ya Allah, la mani'a, ba mai hanawa, lima a'taita, ga abin da ka bayar. Duk abin da ka bayar ya Allah, babu wanda ya isa ya hana shi. In Allah ya tashi baka duk duniya gaba ɗaya da za su taru akan su hana wannan abin, ba za su iya ba. Shine Allahumma la mani'a lima a'taita. Ya Allah, babu mai hanawa ga abin da ka bayar. Da haka in Allah ya tashi sai ga ya zuba mai arziki, kuma babu wanda ya isa ya hana. In Allah ya ga dama sai ya zuba mishi ilimi, babu wanda ya isa ya hana. In Allah ya ga dama sai ya ba shi sarauta ko ya ba shi mulki, kuma babu wanda ya isa ya hana. In ka yarda da cewa Allahumma la mani'a lima a'taita, to ba ko muhalla kanka. An gane, ba ko muhalla kanka da ka gane da abubuwar ma Allah ne. Allah shi yayi ne ya hana. Idan muka dibi suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, idan muka ɗauka kissa shi tun daga farkon ta har ƙarshe, yana tabbatar muna wannan duk abin da Allah ya ba su, Allah babu wanda ya tsaye ne ya hana shi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, kuma mafarkin ya nuna zai zamanto wani abin waɗi ko kuma wanda zai riƙa mulki. Baban shi yake cewa la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ƙarshe idan muka dibi kissar, tana nufin cewa zakaran da Allah ya nuha da cara, ko ana ha mazuru ha shahu, wallahi sai ya kai. Shine Allahumma la mani'a lima a'taita. Wallahi duk yadda kun kai kulle kulle da tohe tohe da shige shige, wallahi sai ya kai. Da haka Allah shi ya ga dama ya mi ya bashi. Wala mu'tiya, kuma babu mai basuwa lima mana'ata, ga abin da ka hana ya Allah. Duk abin da Allah bai basuwa ba, wallahi babu wanda ya isa ya bayar da shi. Duk abin da Allah kuma ya basuwa, babu wanda ya isa ya hana shi. Wala mu'tiya, ba mai basuwa lima mana'ata, ga abin da ka hana. Da mutanen duniya gaba ɗaya za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai da wani abu, lam yanfa'uka, wallahi ba za su iya amfanar da kai da komai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da dama Allah ya riga ya rubuta shi gare ka. Da kowa zai tattara dukiya ce da ya mallaka a duniya, a ce a ba wa na ita don ya yi kuɗi, wallahi muddin Allah bai shi mai arziki ba zai kuɗin nan ba. Ko ya tasa shi, a yi tasa shi ga sana'a, wallahi ba ya shiga, saboda ba a rubuta mai arziki a cikin mi ba sana'ar ba. Da haka in ka auna kaga kana tasawa yana yi baya, ka yi ta bashi ba a yi gaba, to canza mai. Gane ko? In yana shago, yadda shi da shago mai sa shigo na. Gane ko? Ba shigo na shi noma, tana iya yiwa can mi arzikin yake. Za ka sai a gwada wannan, in an ka gwada nan ta ƙiya, to a canza wata, har a cimma daidai inda shi Allah ɗin shi ya yarda a yi A yi wannan abin a cimma inda yanzu Allah zai bashi. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddi, wanda yake alhazzu mai rabo mawadaci, duk wadata ta da zama ne babba, to wannan wadatar tashi ba za ta amfane shi ba a wajenka. Ai annahu la yanfa'u dhal gina wal mal, ma'abuci wadata da dukiya, wannan wadatar tashi da dukiyar shi ba za ta amfane shi matuƙar bai bi ba, bai bi Allah ba. Wa innaman nafi, abin da zai amfane shi huwa taqarrubu ila Allah, shine ya nemi kusanci zuwa gawa Allah maɗaukakin sarki, ya zaɓe ma Allah Maɗaukakin sarki da'a, duk abin da zai sa Allah ya yarda da shi to ya aikata shi. Amma tarin dukiyar mutum wallahi ba za ta amfani shi matuƙar bai bi ba, bai bi Allah ba. Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada kalla sanaktu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Matuƙar baka zo ma Allah da zuciya lahiyayya ba, to zaman kawa ne, wai shugaban ƙasa ko minista ko gwamna ko duk wani matsayi da ka riƙa, ko kuma a ce kai an namba ɗaya ga dukiya ami a duniya, to wannan dukiyar taka matuƙar baka bi Allah ba, wallahi babu amfanin da za ta yi ma a wajen wa Allah Maɗaukakin sarki. Abin da zai amfanin ka shine Allah ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah Maɗaukakin sarki ga cewa zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azida kalla innahu kana li ayatina anida. Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda. Yanzu yana dukiyar shi bata amfane shi ba, ina 'ya'yan shi ba su amfane shi ba, saboda bai bi ba, bai bi Allah Maɗaukakin sarki ba. Kenan abin da ke sa ka samu riba a wajen Allah shine ka bi mi Allah Maɗaukakin sarki. Da haka annabi ya tabbata mana masu dukiya waɗanda Allah ya baiwa dukiya sun ka bi Allah, to kai talaka ba za ka iya cin musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma talakawa ga abin da za su cire masu kuɗi. Masu kuɗi na ji sun ka riƙe. Talakawa suka da sake dawo suka kama annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara. Annabi ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kenan in kana da kuɗi sai in ka mayar da kanka baya. Da haka suka ce alfaqir sabir, talaka mai hankuri, ya talaka mai hankuri yahi ko mawadaci mai godiya ga Allah wahi? Talaka mai hankuri yahi ko mawadaci mai godiya ga Allah? Mawadaci mai godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi talaka mai hankuri. Yana abin da za mu tsinta a wannan alhathu, ana kwaɗaitar da mu alhamdulillah akan yabon Allah da abin da ya cancanci a bihi da shi min sifatil kamal, na sifa ta mi ta kammala da sifa ta mi ta girma. Fihi dalilun zahir, a cikin wannan akwai dalili tabbatacce ala fadilati, akan falalar faɗin wannan yabo da girmamawa ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa anna hadha du'a, karanta wannan addu'ar mil as-samawati wa mil al-ardi zuwa ƙarshe, ahaqqu ma qalahu al-abd, shi ya cancanta bawa ya faɗi, bawa ya faɗi wannan. Al-iqrar bil ubudiyya li rabbil arbab, nan kana tabbatar da rububiyya ga Allah Maɗaukakin sarki. Tamamu taslim, cikar miƙa wayanka zuwa ga Allah da kakkaɓe lamuranka gaba ɗaya ka miƙa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa anna kulla shay'in min qada'illahi wa qadrihi, cewa duk abin da ya faru haka Allah ya hukunta, haka Allah ya kaddarta.
Dan ka ce Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata, ka miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki, ka yadda da abin da Allah ya hukunta da abin da Allah ya kaddata, wa annahu la yakunu fi mulkillah. Wannan yana tabbatar da cewa a cikin mulkin Allah babu abin da ke kasancewa illa ma yuridu, sai abin da Allah yake so. قال الله سبحانه وتعالى: وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. Imam an-Nawawi yake cewa fi qawlihi, a cikin fadar cewa wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, ya ce wannan ayar kamar faɗar Allah madaukakin sarki cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Amma sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah ya ce isu dukiya da ‘ya'ya zinatul hayatid duniya, kawar rayuwar duniya ce. Kenan in dan dukiya ce ka tara ko ‘ya'ya, kawar ce? Duniya ce. Amma wal baqiyatu salihatu ha, waɗin kalmomi kyakkyawa, kenan biyar Allah madaukakin sarki dai ma Allah da'a, khairun inda rabbika, shi yayi alkhairi a wajen mi? Ubangijinka. Kenan ka rinka aikata ayyuka na alkhairi waɗanda za su sa ka samu sakamako kyakkyawa a wajen Allah madaukakin sarki. Wannan ita ce ta ƙarshe daga cikin addu'o'in da ake karantawa bayan an taso daga mi? Daga ruku'i. Sai malla ya ce du'a'u sujudi, addu'o'in da ake karantawa a cikin sujuda. Addu'a ta farko shine subhana rabbiyal a'la thalatha marrati. Za a karanta subhana rabbiyal a'la sau uku. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يقول في ركوعه سبحان ربي العظيم، وفي سجوده سبحان ربي الأعلى. Hudhaifa ibn al-Yaman yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa a cikin sujudar shi subhana rabbiyal a'la, sarki ya tabbatar ma Ubangiji na al'a'la, mafi ɗaukaka. Ay unazzihuhu wa uqaddisuhu, ina tsarkake Allah, an kullin naqa'is, daga dukkanin wata tawaya. Wannan an so a karanta wannan sau uku: subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Bal yazidu ala dhalik, ko mutum na iya karawa sama ga wannan. An ambaci cewa subhana rabbiyal a'la a cikin sujuda saboda nan ya cancanta a faɗi wannan kalmar ta mi? Ta subhana rabbiyal a'la, saboda Allah ya ce subhana huwal wahidul qahhar. Haka Allah ya ce walahul mathalul a'la, walillahi al mathalul a'la wa huwal azizul hakim. Wannan al'a'la ya zo wurare guda biyu a cikin Alƙur'ani, cewa sabbihisma rabbikal a'la da kuma illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Wurare guda biyu zuwa cikin mi? A cikin Alƙur'ani. Ibn al-Qayyim yake cewa huwa al-ali fa kullu anwa'il ulwi lahu. Yace wa huwa al-ali, Allah shine maɗaukaki, da haka dukkanin wasu nau'uka na ɗaukaka sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Da haka wannan kalmar ta cewa mi al'a'la ita ya cancanta a faɗi a nan, ba subhana rabbiyal ali ko kuma subhana rabbiyal ali, sai an ga ce mi subhana rabbiyal a'la. Alhikmatu min as-sujudi annahu min kamal at-ta'abbud lillah, yana daga cikin kammaluwar bauta ga Allah madaukakin sarki da kuma kaskantar da kai ga Allah, cewa a cikin jikin mutum babu inda ya kai daraja ta huska, amma ko mutum ya yi mi? Ya ɗauke ta ya dankala ta ga mi? Ga ƙasa, saboda mi? Kaskantar da kan shigawa Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fama tawadu ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wani mutum ɗaya da zai kaskantar da kan shi ga Allah face Allah ya daga darajar shi.
Haka annabi yake cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Lokacin da bawa ya zama kusa ga mahaliccin shi shine lokacin da yake cikin sujuda. Sai annabi ya ce fa akthiru du'a, da haka ku yawaita mi addu'a. Na daga cikin falala ta sujuda da karanta wannan zikiri a cikin sujuda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna la harrama ala nari an ta'kula athara sujudi. Allah ya haramta mahuta ta ci inda mutum yake yin sujuda. Kenan duk wanda yake yana sujuda ga Allah madaukakin sarki, Allah zai haramta mai mi shiga huta. Suka ce wannan yana nuna wa hadha fi haqqi man dakhala an-nar, akwai wanda zai shiga huta daga cikin musulmi ko masu imani, saboda ne zunuban da yi zai shiga huta ya yi gidan yari a tsaftace shi daga mi, daga zunuban shi. Amma wuta in ta ci kowace gaba daga cikin gaɓoɓin shi, ba za ta ci wurin da yake yin sujuda ba. Illa annahum idza dakhalu, cewa idan sun ka shiga cikin wuta, to dukkanin gaɓoɓin da mutum yake yin sujuda, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi, to waɗannan gaban guda huɗu gaba ɗaya, wata guda bakwai, wuta ba za ta yi ba, ba za ta ci su ba. Awwal yake cewa ya rabbi a'dha'il sujud a'tiqiha min fadlika alwafi wa anta albaqi. Yace ya rabbi, ya ubangijin gaban sujuda, a'tiqiha, ya Allah ka ɗiyautar da gaban sujuda daga cin wuta, daga shiga wuta, min fadlika, saboda falalarka, wa anta albaqi, don Allah kai ne wanzacce wanda baka mi ba za ka kushe ba. Wa hadha sha'ir, wannan mai waƙen wa yana tawassuli ne da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiyautar da gaban shi na sujuda daga shiga wuta, amma abin da yake nuhi Allah ya ɗiyautar da dukkanin jikin shi daga shiga wuta. Amma sai ya aiki da waɗannan gaban da sujuda saboda ni matsayinsu a wajen Allah Maɗaukakin sarki, mutum in ma ya shiga wuta ba za ta ci waɗannan gabbai ba. Wal hikmatu fi takhsis ar-ruku'i bit ta'zim was sujud bil a'la anna as-sujud lamma kana fihi ghayatu at-tawadu' lima fihi min wad'i al-jabhati allati hiya ashrafu al-a'dha'i ala mawaqi'i al-aqdami kana afdal min ar-ruku' fa hasanun takhsis bima fihi sighatu af'ala at-tafdil wa huwa al-a'la bi khilaf al-'azim. Na gana ai mun fahimta ku. Na'am, ni gare mu minti 2. To bari mu karanta wannan. To, ba dai matsaya na. Matsaya na yau ko? Da abin da muka karanta ina ne ya kamata mu tsaya insha Allah, sai mu tashi ta bi subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ghfirli. Da fata abin da muka karanta daidai daga farko zakuwa nan daga Allah ne, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure kuma daga gare ni ne da shi nan da karamcin abin, Allah shi yahe min, sannan kuma ya tadda shi daga cikin zukatan waɗanda suka saurara. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la